Mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Sharhu Jawami'ul Akhbar, wanda wannan shine darasi na 131 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba manta ba, a jiya mun gabatar da hadisi na 95. A yau insha Allah za mu shiga alhadisu sadis wa tis'un, hadisi na 96. An Abdullahi bin Amr radiyallahu an, daga Abdullahi dan Amr, Allah ya kare da a gare shi, kale ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ridallahi fi ridal walidaini wa sakhadullahi fi sakhadil walidaini. Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, yarda Allah tana cikin yarda iyaye guda biyun. Wanda yake so ya sami yarda Allah da kusanci da Allah, to ya sami yarda iyayensa. Fushin Allah kuma yana cikin fushin iyaye guda biyun nan. Wanda yake so Allah ya fushi da shi, to shine wanda ya saba ko kuma wanda yake saba wa iyayensa, sai Allah ya tabbatar da fushinsa a kansa dalilin fushin da iyaye suka yi da shi. Akhrajahu Tirmidhi wa sahahu Ibn Hibban wal Hakim. Tirmidhi ya fitar da shi ya inganta shi. Tirmidhi ya fitar da shi, haka Ibn Hibban ya inganta shi da kuma Hakim. Thumma awrada rahimahullahu ta'ala hadha al-hadith al-azim. Sannan mawallafin wannan littafi, Allah ya masa rahama, ya kawo wannan hadisi mai girma, hadisi Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu an. Hadisin wannan sahabi Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu an, sai ke cewa wa hadha al-hadith al-azim fil hass ala al-birri ala birri al-walidain wa bayan azim haqqihima wa wujubi birrihima wal ihsani ilayhima wa anna haqqahuma azimun jiddan. Yace wannan hadisi mai girma a cikin kwadaitawa akan biyayyar iyaye da kuma bayani akan girman haƙƙinsu da suke da shi a musulunci kenan, da kuma wajibcin biyayya a gare su, da kwadaitawa ma'ana da kuma kyautatawa a gare su su waɗannan iyaye. Kuma haƙiƙa haƙƙinsu mai girma ne ƙwarai da gaske a musulunci. Wa aidan fil waqti nafsihi at-tahziru min uquqil walidain. Mala ya ce sannan kuma dai a cikin wannan lokaci, a cikin lokaci a karan kansa, ana mai gargaɗi akan saɓa wa iyaye. Bayan yi magana akan yardarsu, to kuma bugu da ƙari a cikin wannan gabar ake magana akan hatsari na saɓa wa iyaye. Wa annahu min azamil asami. Hakika wannan ɗin yana daga cikin manyan zunubai, saɓa wa iyaye. Wa min al-kaba'iril izam, yana daga cikin al-kaba'ir manya manya. Wa fil qur'anil karim ayatun kasiratun qarana Allahu fiha haqqal walidaini bi haqqihi subhanahu wa ta'ala ta'ziman li haqqil walidaini. Yace a cikin alqur'ani mai girma akwai ayoyi da yawa wanda Allah ya haɗa tsakani ko kuma Allah ya haɗa a cikinsu tsakanin Haƙƙin iyaye da kuma haƙƙinsa subhanahu wata'ala, saboda girman da haƙƙin da iyaye suke da shi, wa bayanan li ma'ana wa bayanan li'azami haqqihima, da kuma bayani akan girman haƙƙinsu, wa annahu haqqun azimun, kuma wannan ɗin haƙiƙa haƙƙi ne mai girma. To sai Allah ya haɗa bayanin haƙƙin bautar da ya kamata a yi a gare shi da kuma haƙƙi na biyayyar iyaye, sai ga ya faɗa a cikin ayoyi da yawa, kamar inda Allah yake cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Qul ta'alu atlu ma harama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Duk zaka ga wannan Allah madaukakin sarki yana hada bautarsa da biyayya iyaye. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, Ubangijinka ya hukunta ya zartar da cewa kada a bauta wa kowa sai shi, kada a bauta wa kowa sai Allah. Wa bil walidaini ihsana, su kuma iyaye ɗin nan a kyautata musu, a mutunta su. Wata aya Allah yake cewa wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Ku bauta wa Allah, kada ku shirka da shi da komai a wajen wannan bauta, iyaye ku kyautata musu. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Kace ku tawon karanta muku, gaya muku abin da Ubangijinku ya haramta a gare ku, shine kada ku shirka da shi da komai, iyaye a kyautata musu. Wata aya Allah ya ce anishkurli wal walidayka ilayya masir. Ka gode min da iyayenka, ka kyautata musu, ka yi musu biyayya, bayan ka yi godiya ga Allah maɗaukin sarki, ka bauta Allah maɗaukin sarki. Wal ayatu fi hadha al ma'ana kasiratun yaqrinu fiha Allah jalla wa ala haqqal walidaini bi haqqihi subhanahu wa ta'ala. Yace ayoyi a wannan ma'ana din suna da yawa, wanda a cikin su Allah maɗaukin sarki yake haɗa tsakanin haƙƙin iyaye da haƙƙinsa subhanahu wa ta'ala. Wanzur ila hadha al-hadith al-azim akhbara fihi alayhi salatu wassalam anna ridallahi min ridal walidaini. Yace kai duba zuwa cikin wannan hadisi mai girma, Annabi alayhi salatu wassalam ya ba da labarin cewa haƙiƙa samun yarda Allah tana daga cikin samun yarda iyaye. Sai an samu wannan yarda iyayen, sai a samu yarda Allah maɗaukin sarki. Ya'ani man arda walidayhi wa harasa ala birrihima wa qama bi huquqihima faza bi ridallahi, ma'ana faza bi ridallahi, li'anna Allah yarda amman yabiru walidayhi wa yuhsinu ilayhima wa yaqumu bi huquqihima. Yace dukkan wanda ya yarda da iyayensa, ya samu yarda iyayensa, sannan yayi kwaɗayi akan biyayya a gare su, wa harasa ala birrihima kenan, wa qama bi huquqihima, ya tsayu da kiyaye haƙoƙinsu, faza birdallahi, to zai samu rabauta da samun yarda Allah. Li'anna Allah yarda amman yubiru, mana yabiru walidai, amma yubiru walidai, domin hakika Allah maɗaukin sarki yana yarda ne ga wanda yake biyayya ga iyayensa, wa yuhsinu ilaihi ma, yake kyautatawa a gare su, wa yaqumu bi huquqihima, yake kuma yake tsayuwa da kiyaye haƙƙinsu ko haƙoƙinsu gaba ɗaya. To shi yasa ya ce ridallahi fi ridal walidai. Abinda ake nufi da wannan, ay tunalu fi ridal walidaini wa yazfaru bihi al-abdu ridal walidaini ko bi ridal walidaini faridahuma min ridallahi, wa man ardahuma qama bi amalin yurdi, ma'ana yurdi rabbahu, fa huwa haqqun azimun jiddan. Yace yanalu fi ridal walidaini, ana samu a cikin yarda iyaye Shi bawa yana samu a cikin wannan yarda iyaye. Wa yazfaru bihi al-abdu, sannan kuma bawa yana samun nasara da wannan ɗin, birdal walidaini, da wannan yarda iyaye. Idan ya samu yarda iyaye, faridahuma mirdallahi, yardarsu tana daga cikin yarda Allah maɗaukin sarki. Wa man ardahuma qama bi amalin yurdi rabbahu, dukkan wanda ya tsayi wajen kyautatawa iyayensa, to ya tsaya wajen aikata ko kuma zai aikata aikin da yake samun yarda ubangijinsa. Ma'ana abin da yake nufi shine dukkan wanda ƙoƙarinsa kullum shine kyautatawa iyayensa, to fa yana tsaye ne akan aikata aikin da yake yardar da ubangijinsa. Wa huwa haqqun azimun jiddan, hakika wannan haƙƙi ne mai girma ƙwarai da gaske. Wanda su fi bayani izami hazal haqq, izami hazal haqqi kasiratun jiddan, ya ce nassoshi da suka zo a cikin bayanin girman wannan haƙƙin suna da yawa. Wayan bagi an yi ulama annal walidaini huma a haƙƙun nasu bil birri. Mala yake cewa ya kamata a san cewa iyaye ɗin nan guda biyu su ne mafi haƙƙi daga cikin mutane wajen biyayya, mutanen da suka fi kowa haƙƙi a yi musu biyayya, musamman biyayya da ya zamto ba saɓan Allah ba ne ko saɓa magana Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ya zamto abin da suka ba da umarni ko suka ce a yi yana ƙarƙashin biyayya Allah da kuma suna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, biyayya ga suna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa aulahuma bil birri, iyaye guda biyun nan su suka fi cancantar a yi wa biyayya daga cikin mutane. Wa aulahuma bil ihsani, su suka fi cancantar da a kyautata musu, kama ja a fil hadisi inda ma su ila Nabi sallallahu alaihi wasallam sa'alahu rajulun, kaman yanda ya zo a cikin hadisi lokacin da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya tambaye shi, qala ya ce man ahqqun nas bi husni sahabati, ya ce ya ma'aikin Allah, wane ne daga cikin mutane wanda yake da ya fi cancanta, yake da mafi haƙƙi wanda ya kamata in kyautata zamantakewa da shi, wa ya fi kamata in kyautata mu'amala da zama da zamantakewa da shi ta yau, amana a yau da kullum? Qala sai ya ce ummuka summa man, ya ce mahaifiyarka ita ce take da wannan haƙƙin a karan farko, summa man, sannan wa? Qala sai ya ce ummuka, mahaifiyarka. Qala sai ya ce summa man, sannan kuma wa? Qala summa ummuka, sannan sai ya ce mahaifiyarka. Qala sai ya ce summa man, sannan wa? Qala sai ya ce abaka, mahaifinka. Sai da aka faɗi mahaifiya sau uku sannan aka faɗi mahaifi. Alhaqqu ma'ana alhaqqu, aha, alhaqqu um, wa karrara haqqaha alayhi salatu wasalam salasa marat. To saboda haka haƙƙin mahaifiya sai Annabi sallallahu ya maimaita shi so uku. Kuma ba da zalika ya ati haqqul abi, sannan kuma bayan guda ukun nan sai haƙƙin mahaifi ya zo daga baya. Wa haka za ba da zalika ta'ati al-huququ, ta'atul huquqi bi hasbi al-makana wal qaraba wal manzila. Yace to kamar haka ne kuma haƙoƙi suke zuwa bayan na mahaifiya gwargwadon matsayi, gwargwadon kusanci, da kuma gwargwadon yanda kake da dangantaka da mutum, gwargwadon yanda zai samu haƙƙi a tare da kai. Bayan an faɗi haƙƙin mahaifiya sannan haƙƙin mahaifi, to sai kuma wanda yake kake kusanci, wanda ka kusa da shi, wanda yake bayan mahaifa ɗin. Sannan bayan shi kuma sai a sake samun wanda yake shi ma bayan shi wane ne kuma yake da kusancin haƙƙi a gare ka. Sai ce lakin a haƙƙun nasu bi husnul sahabati al'um, sai dai mafi cancantar kyautata zamantakewa daga cikin mutane ita ce wannan mahaifiya ɗin. Ma annaka tajidu fi ba'din nasi man yaj'ala husna sahabatihi Wa jamila tawaddudihi wa talattufihi bi ba'd rufaqaihi wa zumala'ihi. Yace sai dai zaka samu daga cikin mutane akwai wanda yake sanya kyautatawarsa, kyautatawar zamantakewarsa da kyawawan dukkanin abubuwa nasa na rayuwa da tausasawarsa yana yi ne ga wasu daga cikin abokansa, abokan tafiyarsa ko kuma abokai na yau da kullum, su yake kyautatawa. Dukkan wata mu'amala mai kyau, dukkan wani abu wanda yake na kyautatawa da mutuntawa zai yi ga abokan zamansa da kuma abokai da ake tafiya da su. Mimman la yaqdiruna lahu fi hayati shay'an, mimman lam yuqaddimuna lahu fi hayati shay'an, daga cikin waɗanda ba su gabatar masa da komai a cikin rayuwarsa ba, su zai kyautatawa. Ga wanda suka fi cancanta ya kyautatawa amma ba ya kyautata. Allahumma illa annahum yusharikunahu fil la'ibi wal mazhi wad dahiki ila ghairi zalika. Yace sai dai kawai dalilin da yasa yake kyautata musu waɗannan mutanen sai dan sun yi tarayya da shi a cikin wasa, abokan wasansa ne, da kuma abin da yake barkwanci ko kakaci da ake yi da dariya da sauransu. Saboda haka sai ya tattara dukkanin kyautatawarsa da mutuntawarsa da taimakonsa da mu'amalarsa mai kyau a gare su waɗannan abokan nasa. Ba abin da suka gabatar masa a rayuwa. Fa yu'amiluhuma bil mu'amalati rafiqa, sai ya musu mu'amala wacce take mu'amala ta tausasawa. Lakin al'um fil baiti laqiyaha la yu'amiluha bi mu'amalatin rafiqati. Sai dai ita mahaifiya tana cikin gida, ya haɗu da ita baya mata mu'amala wacce take ta tausasawa da mutunta. Wala bi mu'amalatin karimatin, baya mata mu'amala ta karamci. Wala bi khuliqin wala adabin, wala bi khuluqin wala bi adabin, baya mu'amala da mahaifiyarsa da ɗabi'a mai kyau ko ladabi. Fa haqqul walidaini haqqun azimun jiddan. Saboda haka mala ya ce ka sani haƙƙin iyaye ɗin nan guda biyu haƙƙi ne mai girma ƙwarai da gaske a musulunci. Waridal walidaini amruhu azimun jiddan, yarda iyaye al'amarinsa al'amari ne mai girma. Fa huwa mirdallahi, wannan yana daga cikin yarda Allah Maɗaukakin sarki. Qala alayhi salatu wassalam, ridallahi fi ridal walidain wa sakhadullahi fi sakhadil walidain. Shine abin da manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Aka ce akwai laifuka guda biyu tun a duniya Allah yake gaggauta sakamakon su tun kan aje lahira. Sai an fara baka sakamakon su, an fara nuna maka sakamakon su tun a duniya. Na farko shine zalunci. Wanda yake azzalimi ko yake zalunci, Allah baya jinkirta masa wannan uquba tasa, tun a duniya ake fara nuna mai sakamakon zaluncinsa. Ka karanta ayoyi da yawa da hadisai, ka je ka karanta al-kaba'ir da Imam Zahabi, ka buɗe babun az-zulm, babun zalunci, ka karanta ka ga ayoyin da ya kawo da hadisan da ya kawo da kissoshi da ya kawo akan zalunci. Zaka ga an nuna cewa sakamakon zalunci yana kama mutum tun a duniya kafin ma ya je lahira ya girbi wannan sakamakon nasa. Akwai kissar da ya kawo ta wannan mai kifi ɗin nan a cikin alkaba'ir, wanda yake ya fita yana neman kifi a taƙaice, ya zai nemo iyalinsa kifi, ya buga ya buga ya buga da ƙyar ya je ya samu wannan kifi. Da ya dawo yana hanya sai ya gamu da wani bawan Allah. Saboda haka sai ya ce ka siyan man da wannan kifin. Shi kuma ya ce ba siyarwa zai ba, ya samo shi ne don iyalinsa, don ya amfanar da su. Ya ce ka siyan man, ya ce ba zai siya ba. Saboda haka ya kwata da ƙarfi, ya yi masa duka, ya ƙwace wannan kifin ya tafi. Ya ce to shi kenan ka je, Allah ya isa, ban yafe ba.
Ya rabu da shi, ya je aka yi amfani da wannan kifi. Bayan wasu shekaru an manta ma, sai ya ji ciwo a hannunsa. Ya ji ɗan ciwon hannu ya kama shi haka, ya dinga ci gaba ciwon, ya je wajen asibiti, wajen likita, aka ce ai ciwon hannu ne, wanda kuma wannan ɗan yatsan naka ya lalace, sai an yanke shi. Aka yanke wannan ɗan yatsa. Bayan kwana 2 ciwo ya sake dawo, aka ce ai sai an yanke yatsan gaba ɗaya. Aka yanke. Bayan kwana 2 ciwo ya sake dawo, aka ce hannun sai an yanke shi gaba ɗaya. To sai da aka sake kwana 2 nan ma sai ɗaya hannun ya kamu da ciwo, shi ma aka yanke ɗan yatsa. Ya sake ci gaba, aka yanke hannun gaba ɗaya. Saboda haka yana cikin wannan hali shi da sai ya tuna cewa fa yayi zalunci fa, shekara da shekaru ya zalunci wannan mai kifi, shi ya manta ma. Ya dinga bi kasuwanni da unguwanni yana ta nema, ya ce ina mutumin nan da na zalunce shi na ci kifinsa ko na ƙwace kifinsa, ya zo gani na zo ina neman afuwarsa ya yafe min. Can sai da ya zo yana cikin tafiya, sai ya zo wajen wannan bawan Allah ɗin, bai ma gane shi ba. Sai ya ce to ni ne fa wanda na ƙwace maka wannan kifi lokaci kaza da lokaci kaza, kuma ka duba halin da nake ciki, tunda ya caccanja yanayi, an yanke hannunsa, an yi waye, bai ma gane shi ba shi mai kifi. Sai da ya mai bayani, ya ce ka yafe min ga halin da nake ciki, ba dan Allah ya sa ma na yi gaggawa na zo na nemi gafara ka ba, har sauran jikina sassan jikin ma duk sai ya kamu gaba ɗaya, sai an zo an yanke su. Har ya yi masa kuka saboda tausayinsa ya kama shi saboda yanayin da ya shiga na wannan yanayin abun nan. Tun a duniya Allah ya nuna masa hukuba ta wannan zaluncin nasa, addu'ar wancan bawan Allah da aka zalunta. Domin hadisi ya tabbata cewa ittaqi da'awatal mazlumi fa innahu laysa bainahu wa bainal lahi hijab. Ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, domin tsakaninta da Allah babu hijabi, ba shamaki, tafiya za ta yi, ana yi take tafiya, ba abin da zai tsare ta, ba jira. Mutum in ka zalunce shi ya ce Allah ya isa ban yafi, Allah ka biya min haƙƙina, na baka da Allah, to ka kiyaye wannan addu'ar. Tsakaninta da Allah babu wani abu da zai tsare ta, yana yi, ana yi take tafiya, addu'a ce mai karɓuwa. Saboda haka wannan bawan Allah yana dama akan abin da ya faru, Allah ya nuna masa sakamakon zaluncinsa tun a duniya. Sai ya ce to don haka wannan ita ce kissa ta, kada ku yi zalunci, ga abin da ya faru da ni, ya zamto kun riƙe wannan wasiya daga gare ni, zalunci ba abu ne mai kyau. To wannan shine kissar da ta zo a taƙaice a cikin wannan littafi da sauran dai kissoshi da ya kawo da kuma sauran littafai ma da aka kawo akan zalunci. To shi yasa ake magana cewa biyayya iyaye al'amari ne mai girma, sannan kuma yarda Allah ana samun ta ne a cikin yardar iyaye. Fushin Allah yana kasancewa a cikin fushin iyaye, idan suka yi fushi da ɗansu to sai Allah shi ma ya fushi da shi. Ana nufin anna man askhata walidaihi, dukkan wanda ya ɓata wa iyayensa, ya sa iyayensa suka yi fushi, faqad askhata Allah tabaraka ta'ala, haƙiƙa ya ɓata wa Allah madaukakin sarki. Wa hadha kulluhu ta'zimun li haqqil walidai. Yace wannan baki ɗayansa girmamawa ne ga haƙƙin iyaye. Sannan wa bayanu li izami hazal maqam, da kuma bayani akan girman wannan matsayi nasu su iyaye. Wa annal wajiba ala kulli muslimin an yu'na bi hazal haqqi. Yace abin da yake kan, ma'ana abin da yake wajibi akan kowanne musulmi, aka ce musulmi namiji da mace kenan gaba ɗaya, da ya lura da wannan haƙƙin inayatan azimatan, lura wacce take mai girma. Wa an yaquma bi birril walidaini kama amarahu Allah subhanahu ta'ala, sannan kuma ya tsayu da wajen aikata biyayya Ga iyaye kamar yadda Allah subhanahu wataala ya umarci shi. Umarni ne na Allah a cikin ayoyi, da umarni ne, sannan kuma umarni ne na Annabi alaihi salatu wasalam a cikin hadisai mabambanta. Wa fil qur'ani ayatun adidatun, ya ce a cikin alqur'ani akwai ayoyi masu adadi da yawa. Yaqulu Allahu fiha, Allah yana faɗa a cikin su, wa bil walidaini ihsana. Da zaman karanta ayoyi wanda duk a cikin su bayan an ce a bautawa Allah, su kuma iyaye, ɓangaren iyaye a kyautata musu, a kyautata musu ihsana ihsana. Ta'ammal amra, ma'ana ta'ammal amra bil ihsan, ko kuma ta'ammal amara bil ihsan liwalidain. Yace ka lura, Allah madaukin sarki yayi umarni da kyautatawa iyaye. Walam yuhaddid naw'an min al ihsan, amma Allah madaukin sarki bai iyakance wani nau'i na wannan kyautatawa ba, sai aka ce ihsanan kawai. Fama za ya kunu al-matluf, to menene abin da ake nema daga gare ka ya kai bawan Allah a ɓangaren abin da ya shafi iyayenka? Tunda an ce wa bil walidaini ihsana mutlaqan aka faɗa, iyaye ka kyautata musu, ba a iyakance wani haƙƙi an ce haƙƙin kaza da kaza da kaza. To menene abin nema daga gare ka? Yace lam yaqul masalan ihsanan lahuma bil qawli. Mala ya ce bai faɗa ba misali a cikin ayar Allah ya ce ka kyautata zance a gare su, aw ahsan, ma'ana ihsanan lahuma bil mu'amalati tayyiba. Sannan Allah bai faɗa ba, bai ce ka kyautata mu'amala wacce take mai kyau ba, mai tsarki wacce take a tsakaninsu. Aw ihsanan lahuma bil qiyami bima yahtajuna ilai, ko kuma Allah bai ce ka tsayu da abin da yake aikata abin da suke buƙatuwa zuwa gare shi ba. Lam yuhaddid, bai iyakance ba, a dunkule aka baka abin, saboda mai abubuwa da yawa suna shiga, to shi yasa ba iyakance maka ba. Ma za yufidu adamu tahdid, ya ce to me zai fa'idantar rashin wannan iyakancewa da aka, menene fa'ida haka, me za a fa'idanta da shi? Yace yufidu annal ihsana al ma'mura bihi tijaha al walidaini yatanawalu zalika kulluhu. Yace yana fa'idantar da cewa kyautatawa wacce aka yi umarni da ita a ɓangaren abin da ya shafi iyaye ɗin nan guda biyu yana ɗaukar dukkanin hakan baki ɗaya. Wancan misalai da aka baka, ka kyautata zance a tare da su, ka kyautata mu'amala mai kyau a tare da su, ka kyautata dukkan wani abin da suke buƙatuwa zuwa gare shi, ka samar musu da shi, sannan ka kiyaye dukkan abin da zai ɓata musu ko ya munana musu. Da Allah yake cewa, aka ce wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira, bayan ce kada ka gaya musu wala taqul lahum uffin wala tanharhuma, kada ka ce musu uffan, wata kalma wacce take ta kash ko asha. Wa qul lahum qawlan karima, da ƙarshe bayan an ce kada ka wala tanharhuma, kada ka yi musu tsawa, kada ka kyare su, ka gaya musu zance wanda yake na karamci. Kaga wannan wata gaba ce daga cikin ihsan ɗin da ake magana, kyautatawa. Yana iya ɗaukar dukkan wani kyautatawa da ɗan adam yake buƙata, kyautatawa ta musamman ɓangaren magana da za ka yi da su daban take, mu'amala da za ka yi da su akan sauran mutane daban take, buƙatunsu da suke da shi wanda za ka aikata musu, za ka biya musu wannan buƙatun nasu daban suke, ba kamar yadda za ka taimaka wasu mutane saɓanin su ba. To saboda haka sai malam ya ce wannan yana shiga cikin wannan abubuwa baki ɗayansu kamar yadda aka faɗa. Sannan ya ce kullu ma tastati'uhu min ihsanin lil walidaini qum bihi, duk abin da zaka iya na daga kyautatawa ga iyaye ka tsayi da aikata wannan, ka jajirce wajen aikata shi. Fa huwa min ridallahi Domin wannan yana daga cikin samun yarda Allah. Wa huwa matlubun minka, kuma wannan abin da ake nema ne daga gare ka dama. Bil qawli tayyib wal kalimatu rafiqati wa du'a lahuma wal ihsani ilayhima, al qiyamu bi huquqihima, as-sam'u wat ta'a, as-sam'u wat ta'atu lahuma fi ghairi ma'siyati Allah tabaraka ta'ala ila ghairi zalika. Yace ana buƙata da gare ka daɗaɗa zance a gare su, kalma wacce take mai taushi. Idan za ka faɗa kalma ka tausasa ta ga iyayenka, ba kowace kalma za ka gaya musu. Ka yi addu'a a gare su, wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira, kamar yadda Allah ya faɗa. Ka ce Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka tausaya musu, kamar yadda suka ji kaina lokacin da nake ƙaramin yaro, suka tarere ni, suka rene ni har na kawo yanda na kawo. Allah ka tausaya musu. A ci gaba da yin wannan addu'a din tun suna raye, musamman kuma bayan sun mutu, nan ma a ci gaba da yi musu addu'a ta rahama da samun hutu da kuma samun rabauta da hutu a cikin kabarinsu da samun zaman lafiya. To shine aka ce bayan ya tausasa zance da kuma daɗaɗa wannan zance da zai a gare su, ya musu addu'a, ya kyautata a gare su ihsani, ya tsayu da kiyaye dukkanin haƙoƙinsu wanda aka ɗora masa, ya ji ya yi biyayya a cikin abin da suka yi masa umarni, a cikin abin da yake ba saɓan Allah Maɗaukakin sarki ba. To wannan duk abin da iyaye suka ce a yi musu, matuƙar baya cikin saɓan Allah, ba ya saba, bai saba wa Allah ba, sannan bai fita daga cikin shari'a ta musulunci ba, bai fita daga karantawa annabi ba sallallahu alaihi wasallam, to sai ya ƙoƙari ya kauce wannan cikin mutunci da mutuntawa da kuma girmamawa, ko da saɓan Allah ne suka umarce ka da shi, ba ta hanyar da zaka bi kai faɗa da su ba ne. Ila gairi zalika, zuwa wasu waɗannan dai, ya ce kullu zalikum dakilun fi kasabi ridal walidaini. Yace dukkanin wannan yana shiga ƙarƙashin neman samun yarda iyaye. Da aka ce idan sun umarce ka da saɓon Allah kakkai musu biyayya, sai ka bi hanya ta tausasawa da mutuntawa da fahimtar da su idan za su fahimta cewa ko wannan abin saɓon Allah ne, bai kamata ku sani da in yi shi ba. Idan ba za su fahimta ba, ka yi ƙoƙarin yadda za ka kauce wannan al'amarin cikin mutunci da girmamawa. Kada dan sun umarce ka da saɓon Allah ko saɓawa shari'a kai faɗa da su, ko kai wani abin da zai ɓata musu, ba a ce haka ba. Kamar yadda za mu ji da Allah yake cewa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmu fala tud'ihuma. Sai aka ce wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Duk da an faɗi wannan, idan suka yi ƙoƙari su jefa ka, su sa ka ka aikata abin da yake shirka, ma'ana ka aikata abin da yake shirka ne da ni, inji Allah maɗaukin sarki, ko saɓon Allah wanda baka da ilimi da shi, to kada kai musu biyayya. Amma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, ka zauna da su, kai mu'amala da su a duniya da kyautatawa, duk da sun yi wannan din. Malai yake cewa izan rijal walidaini matlubun min al-abdi. Yarda iyaye abun nema ne, ana nema daga wajen bawa. Lakin idza kana rijal walidaini fi sakhdillahi fa innahu muharramun wala yajuzu. Yace sai dai idan wannan yarda Allah ɗin da ake nema ta kasance a cikin fushin Allah ne, abinda suka ce kai musu Allah baya son wannan abun, saban Allah ne, Allah zai fushi da shi, to a lokacin fa innahu muharramun, wannan al'amarin an haramta maka abin da yake haramun ne, wala yajuzu, baya halatta. Bi ma'ana annahu ma la yardiyani anhu illa an ya'si Allah, an yukhalifa amra Allah, an yaqa fi ma naha Allahu anhu, fa hahuna yatawaqqafu al-amru. Wa ta'ammal fi hadha qawli Allah wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bi ilmun fala tud'ihuma. Yace to ma'ana abin da ake nufi, su waɗannan iyaye guda biyu Ba za su taɓa yarda da shi ba sai ta hanyar saɓa wa Allah, ko ya saɓa umarnin Allah, ko ya afka cikin abin da Allah ya hani a kansa. To a nan sai al'amarin ya tsaya cak. Sai ka lura da faɗin Allah da yake cewa wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tud'ihuma. Idan suka yi ƙoƙari a kanka da su sanya ka akan abin da shirka ne da ni, in ji Allah maɗaukin sarki, saɓo na ne, saɓo za ka yi, za ka saɓa min, ko shirka ko babban saɓo, ma laysa laka bihi ilmun, abin da baka da ilimi a kansa, to fala tudihuma, kada kai musu biyayya a cikin wannan al'amari. Burinsu su sa ka ci, ma'ana burinsu ce za ka samu yardar su ne, amma fa idan sun sa ka saɓo ko ka saɓa umarnin Allah ko ka afka cikin abin da Allah ya hani a ciki ko a kansa, to wannan sai aka ce al'amarin sai ya tsaya na wannan umarnin biyayya da aka ce kai musu ya tsaya cak. Saboda mai wannan aya da Allah maɗaukin sarki ya faɗa, fala tudi'uhuma, kada kai musu biyayya. Sannan sai yake cewa fala tudi'uhuma, sai aka ce wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, ka zauna da su a cikin duniya, rayuwar duniya da kyautatawa, kai mu'amala da su duk da wancan abin da suka umarce ka ko suke umartar ka, kada ya sa kai faɗa da su, kai rigima da su. Lam yaqul fa'aqahuma, Allah bai ce ka kuntata musu ka saba musu ba bayan sun umarce ka da shirka. Wa inna ma qala fala tudi'huma, kadai abin da Allah ya ce kada ka yi musu biyayya, wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa, ka zauna da su a rayuwar duniya da kyautatawa. Ai ma'a kaunil walidaini fi halatin misli hadhihi hala, mala yake cewa tare da kasancewar iyaye a cikin wannan hali, kwatankwacin irin wannan hali da aka yi magana na umartaka da sabo, ya amuranil ibn bishirki, suna umartar ɗa da yin shirka, aw ya amuranihi bil ma'asiyati, ko suna umartarsa da sabo, tabqa ma'ana tabqal musahabatu bil ma'ruf, wannan zamantakewar za ta ci gaba da wanzuwa da kyautatawa, ba za a rage komai ba. Lakin la yuqa'ani fi ma'asiyati llahi, sai dai ba za a yi musu biyayya ba a cikin saban Allah. Li'annahu la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyati al-khaliqi, domin babu biyayya ga dukkan wani abin halitta a cikin sabawa mahalicci gaba ɗaya. Mahama alat makanatul makhluqi, ko kuma mahama alat makanatul makhluqi wartafa'at manzilatuhu, duk yanda matsayin wannan abin halittan ya ɗaukaka, da kuma duk yanda a yanayinsa ko matsayinsa ko darajarsa ta ɗaukaka, wannan ba zai sa a yi masa biyayya a cikin saɓa Allah ba. To kaga a cikin nan ana magana fa akan haƙƙin iyaye ne wanda sun fi kowa girman haƙƙi. Min babu aula saɓanin iyaye wanda zai umarce ka da ka saɓa wa Allah ko ka saɓa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan shi yafi cancantar da ka kauce wa biyayyarsa, wanda iyaye duk girman haƙƙinsu a musulunci da darajarsu, wanda mun ji ayoyi da yawa wanda Allah bayan ya yi magana akan abauta masa shi kaɗai sai ya ce iyaye a kyautata musu, a bauta min ni kaɗai a kyautata wa iyaye, a wajaje da yawa ya zo. Amma duk da haka aka ce idan suka umarce ka da saɓon Allah, kaucewa shari'a, kada ka yi musu biyayya akan wannan. Mu'amala da ake kuma ta yau da kullum ta kyautatawa da mutuntawa da girmamawa ba za ta ragu ko kaɗan ba, ba abin da zai ragu. Za a ci gaba da mu'amala yanda ake kaman a da, saboda sun umarce ka da saɓo ko ka aikata abin da bai kamata ba, wannan ba zai rage komai ba, sai dai ka kauce wa umarnin nasu, ka yi ƙoƙari kada ka zartar da wannan umarnin nasu, domin saɓa wanda yake samansu ne, mahaliccinsu gaba ɗaya, mahaliccin duniya gaba ɗaya da komai da komai. Saboda haka bai kamata ka saɓa wa mahaliccin kowa da komai ba saboda wasu halittu, iyaye ne Ko ba iyaye ba, wanda ba su kai iyaye daraja ba, to sai aka ce kada kai musu biyayya. A cikin wannan hadisi yana nuna mana cewa iyaye abubuwa ne wanda suke da mahimmanci a musulunci. Addinin musulunci ya ba wa iyaye kulawa ta musamman, saɓanin sauran addinai, su ba ruwansu da haƙƙin iyaye galibi. Kowa yana da freedom da ‘yanci, kana da ‘yanci cewa idan ka kai shekara 18 ko sama da haka, kana da ‘yancin da za ka rayu yanda ka so, ba ruwanka da iyayenka, kamar yadda Yahudawa suke. Za ka iya kai su ƙara ma akan wani haƙƙi nasu ko akan wani abu da kuka yi na saɓani da sauransu. Kaga babu mutunci kenan, babu mutuntawa. To amma musulunci sai ya ce duk yanda ka kai matsayi da girma da kuɗi da matsayi da menene, iyayenka suna nan a matsayin iyayenka, ba abin da zai taɓa raguwa. Duk matsayinka, duk mulkinka, duk iliminka, iyaye suna nan da wannan haƙƙin nasu. Dole duk wannan ilimin da kake da shi ko mulkin da kake da shi ko kuɗin da kake da shi, dole ka sauke musu wannan haƙƙi nasu da girmamawa da mutuntawa da biyayya a gare su. Ba zai yiwu saboda kana da wani matsayi a ce kuma iyayenka sun dawo ƙarƙashinka, ba ka girmama su, ba ka biyayya a gare su, sai dai su su bi ka. Kaga wannan al'amarin ba haka yake. To sai aka nuna girman iyaye a nan. Sannan an nuna cewa duk wanda yake son ya samu yarda Allah da ci gaba a rayuwa da arziki mai ɗorewa da taimako a cikin rayuwarsa, Allah ya taimake shi, al'amuransa su dinga tafiya daidai ba tare da samun cikas ba, to lallai lallai ya nemi yarda iyayensa ta hanyar kyautata musu da mutunta musu da mu'amala da su mai kyau da nesanta saba musu. Wanda kuma ya zamto yake son rayuwarsa ta yi masa tutsu, ya samu rashin isa ga manufarsa da kuma samun matsala a rayuwarsa da kuma lalacewa al'amuransa, to ya zamto yana saba wa iyayensa. To idan ka ɗauki gaba ta saba wa iyaye da munana musu da ƙuntata musu da ɓata musu, duk abin da zai zamto yana baƙanta wa iyayenka shi kake yi, to lallai rayuwar irin wannan bawan Allah ba za ta yi kyau ba, ƙarshensa ba zai kyau ba, al'amuransa duk za su lalace, duk abin da yake da shi ba zai taɓa mai albarka ba. In mulki ne sai Allah ya kawo ƙarshensa, ya ƙasƙanta kuma a cikin wannan mulkin. In kuɗi ne sai sun lalace, sun ƙare gaba ɗaya, ya wulaƙanta. In matsayi ne sai ya rasa shi, saboda mai iyaye da bai kyautata musu ba, da bai mutunta su ba, bai rabu da su lafiya ba. To don haka a cikin wannan hadisi za mu ƙara fahimta cewa iyaye suna da girman haƙƙi a musulunci. Amma duk da haka girman wannan haƙƙin da aka yi magana a kansa bai kai girman haƙƙoƙin abu guda biyu ba. Na farko, haƙƙin Allah maɗaukin sarki ya fi dukkan haƙƙoƙi girma. A bauta masa, kada a yi shirka da shi da komai, a yi ƙoƙarin kwatanta umarninsa da ƙoƙarin nesanta saɓa masa. Sannan haƙƙin Annabi alaihi salatu wasalam ya fi dukkanin wasu haƙƙoƙi na ‘yan adam girma. Dukkan wani haƙƙi da yake a kanka bai kai haƙƙin Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan Annabi ya ce ka yi kaza, to ba wanda za ka yi biyayya a kan saɓa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Magana Annabi ita za ta take sama da ta kowa. Malik bin Anas, Imam Malik, Allah ya masa rahama, yake cewa kowa da kake gani a duniya akan iya saba maganarsa, akan iya ɗaukar zancensa na daidai a ban masa wanda yake ba na daidai ba, in ba ma abocin wannan kabari ba, ya nuna kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ake masa biyayya mutlikan, biyayya ta gaba ɗaya. Duk abin da manzo Allah ya zo da shi ya umarce ka, in ka bi wannan zaka shirya. Wa in tudi'uhu tahtadu, idan kuka bi manzo Allah za ku shirya, kuka yi masa biyayya. Wa ma'ala rasul illa al-balagul mubin, ba abin da yake kan Annabi sallallahu alaihi wasallam isar da sako mabayyani. Saboda haka samu rabauta yana cikin wannan biyayya iyaye da kuma biyayya ga Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da zai zamto Zai saba waɗannan haƙƙoƙi ko a shigar da haƙƙin wani cikin wani, to sai aka daƙile shi. Ka ba wa ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa, kowa da yake da haƙƙi ka ba shi iya haƙƙinsa da ya shafe shi, wanda ya cancanci shi. To wannan shine adalci, kuma shine abin da ake nema daga kowane musulmi. Allah ka datar da mu, ka fahimtar da mu. Wancan rayuwa, tsadar rayuwa, musiba, Allah ka kare mu, Allah ka mana ɗauki. Dukkan wasu abubuwa marasa kyau Allah ka kare mu baki ɗaya. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, ka sa aljanna ce makomarsu. Mutuwa in ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa aljanna ce makomarmu baki ɗaya, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.